أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 31. A yau ɗin kuma za mu ɗora karatu ne akan babi na bakwai, ya ce albabu sabi' fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil wudu wa bayani ma ahdathahu nasu fihi min al bid'i shaytaniyya. Ya ce babi na bakwai wadda ke bayani dangane da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin alwala. Kaga kenan alwala, wato idan za ka yi, ba wai za ka yi ne kawai yadda kai kake buƙata ba, a'a, yadda aka ce da kai ka yi hakan nan za ka yi. Kamar da yadda muka yi karatu jiya, wanka da ake yi na ibada, to shi ɗin ba a yin sa yadda mutum ya ga dama. Za ka yi shi ne yadda aka ce ka yi. Za ka yi shi ne yadda aka ce ka yi. Wannan zai tafi a ƙarƙashin wannan bayani. Wani bayani? Fassarar nan da malaman tauhidi suka yi dangane da wato gaɓar shahada ta biyu, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ma'anansa ta'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla ta'budallaha ko wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Ba za a bautata wa Allah ba sai ta hanyar da Annabi ya koyar. Kenan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ɗin nan, haka nan za a yi. In an yi haka kuma shine ibada ɗin. Kauce masa daidai da taƙi guda shi ake kira biɗa. Duk kyawun abin da mutane suke gani za mu aikata bayan abin da aka ce mu aikata ɗin nan, sai suka ga a'a, ai ga abin da ya kamata mu mu yi, bai kamata mu yi wancan ba, ko watakila a ce wancan ɗin ya yi sauƙi da yawa, yanzu bari mu kawo wani wadda yake da wahala. To mutum ya wahal da kansa a banza, domin ba ladan komi zai samu ba, sannan kuma ya wahal da kansa, ya wahala ya wahalar. Ta wace hanya ya wahalar? Domin ko shaiɗan ne ya zo Da wani abu, dole sai ya samu mabiya. Kenan ya wahalar da waɗanda suke hangensa, suna ganin abin da yake aikatawa ɗin nan daidai ne. Bayan ya wahal da su, sannan ya ɗeba ma kansa matsala mai yawa, domin addallu ala sharri ka fa'ilihi, wadda ya nuna wa mutane aikin sharri, to zunubinsa na nan daidai kamar wadda ya aikata sharrin. To kaga wadda ya koyi da shi, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi ko falahu wizruha wa wizru man amila biha. Dukkan wadda ya aikata wata hanya mummuna, to lallai yana da zunubinta, wannan hanya ɗin da ya aikata, sannan kuma da zunubin waɗanda suka yi aiki irin wannan, ba tare da an rage daga cikin zunuban waɗancan koda ko daidai taƙi guda ba. To kaga kenan ya ɗeban makansa matsaloli masu yawa. Wa bayani ma ahdathahu nasu fihi, da bayanin abin da mutane suka farar a cikin alwala ɗin, min albida'i shaytaniyya, na daga bid'o'in shaiɗan. Bid'o'i mutane abin da suka jawo makawukansu, suna gani kamar haka ɗin daidai ne, alhali ba daidai ba. Abu na farko ya ce tariqus sunnati fi babil wudu. To menene hanya ta sunna a cikin babin alwala? Me ya kamata mu yi? Abu na farko, malam ya ce amma tariqus sunnati muhammadiyyati fi babil wudu, amma ka sani cewa hanya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alwala, fa huwa an yatawadda almutawaddi'u, shine mai alwala yayi alwala kama kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u, yayi alwala kamar dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin alwala. Hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala, to wannan hanyar ake buƙata shi ma yayi. Idan yayi, abubuwa guda biyu ne suka same shi ko ya samu. Abu na farko, ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ya shirya. Menene dalilin haka? Allah Maɗaukakin Sarki cewa yayi wa in tuti'uhu tatadu, idan kuka yi wa Annabi biyayya to kun shirya. Abu na uku, ya zama da tsarki a jikinsa. Abu na huɗu, zai gabatar da ibadansa a daidai wannan lokaci, ibadar tasa ta zan karɓaɓɓiya, domin ya yi abin da wato idan ya tsaya zai yi sallah, sallarsa za ta karɓu. Sannan abu na ƙarshe, ya yi abin da, so abu na kusa da na ƙarshe, ya yi abin da wato lokacin da ya yi alwala ɗin, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce dukkan wadda ya yi alwala kamar yadda ni na yi alwala, zunubinsa na fita tare da ƙarshen ɗigon ruwa wadda ke ɗiga daga jikinsa. Ƙarshen ɗigon ruwa da ke ɗiga daga jikinsa, zunubinsa zai bi ya fita ta nan. Sannan abu na ƙarshe, zai tashi ranar alkiyama a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda gaɓoɓin alwalansu ke walƙiya, waɗanda gaɓoɓin alwalansu ke haske. To kaga irin waɗannan abubuwa ya same su, amma babu abin da zai kai gare shi ya same su sai tare da haƙuri da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin yadda annabin ya yi umarni. Yadda ya yi umarni. Dama yadda lamarin yake, ko dai ya yi umarni, ko kuma ya aikata, ko a aikata a idanansa bai hana ba. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan idan ka aikata, ka aikata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hujja akan haka ita ce wa fi Sahihil Bukhari, hadisi ya inganta a Sahihul Bukhari, ya ce an Himrana maula Uthman ibn Affan, an karɓo daga Himran, wato in aka ce maula Shine mutumin da da can bawa ne sai aka ‘yanta shi. Da can bawa ne a ƙarƙashin Sayyidina Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Da can bawa ne sai ya ‘yanta shi. Da ya ‘yanta shi ya zauna tare da shi. Shi Himran yana cewa annahu ra'a Usman ibn Affan da'a bi wudu'in. Yace Himran dan Maula Usman ya ga Usman ibn Affan da'a bi wudu'in. Usman dan Affan wato ya nemi a kawo masa wato kasko na alwala. Kasko na alwala. A nan ya kamata a ce bi wudu'in ne. Kasko na alwala. Fa afragha ala yadayhi min ina'ihi fa ghasalahuma thalathan. Sai ya karkata wannan kaskon alwala ɗin zuwa ga hannayensa, sai ya wanke hannayensa sau uku. Ya wanke hannayensa sau uku. Wannan kusan kamar irin abin da muka karanta jiya ne. Na faɗa na fahimta yan uwa. Kusan irin abin da muka karanta a jiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai ridwanullahi alaihim, ya ce wato duk wanda ya tashi manistaiqaza min naumihi falyaghsil yadahu marrataini aw thalathan qabla an yudkhilahuma fi wudu'ihi li'annahu la yadri aina batat yadahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya tashi daga baccinsa to ya wanke hannayensa sau biyu ko sau uku. Ya ka ce sau biyu ko sau uku, wannan za mu iya cewa kamar shakka ne na rawi, ko dai sau biyu ya faɗa ko sau uku. Annabi ya ce li'annahu la yadri aina batat yadahu, domin shi wadda zai wanke hannayen nasa bai sani ba ina hannunsa ya kwana. Na ɗaya daga cikin waɗanda ke zaune gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wato zuciyarsa ta ɗan yi ƙaiƙayi. Ya ce, ha, yaya kuma za a ce ban san inda hannuna ya kwana ba bayan kuma hannuna yana jikina? An san ba a samun munafuki sai a ina? Sai a cikin musulmi. To wannan yana daga cikin waɗanda ake tuhuma dama da munafurci. Li'annahu la yadri aina batat yadahu, domin bai san ina ne hannunsa ya kwana ba. Sai ya yi shakka, sai ya tafi gida. Yana tafiya da ya kwanta sai ya ji hannunsa na tafiya kamar ana jan hannunsa. Da ya buɗe idanunsa sai ya ga ashe ya kai hannu ne yana sosa duburarsa, sai hannun ya shiga ciki kamar ana ja, sai ya ji kamar hannu ne a ciki ana ta jan hannunsa. Ya yi ihu, mutanen gidansa suka zo. Yaya? Ya ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, amma ni na ɗan ji shakka shine kuma na ga hannuna yana tafiya. Suka ce ka cira. Ya yi ƙoƙari ya cire hannunsa, ina, abin ya gagara fita. Suka ja, suka ja, ina. Ya ce ku je ku gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ce da shi ya cire hannunsa. Yana jan hannunsa sai ya fidda hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan wani abu idan aka maka umarni da shi, to ka sani cewa wannan abin amfanin kanka ne. Sannan kuma ba tare da sai ka tambaya ba menene hikimar haka, babu ruwanka, aikata kawai. In ka aikata shine ka yi ibada. Ka tsaya ka tambaya menene hikimar yin haka, to wannan ka wahal da kanka ne, ka wahal da kanka ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke hannayensa sau uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam adkhala yaminahu, ya shigar da hannunsa na dama fil wudu'i, a cikin kaskon alwala. Kenan zai ɗeba ko? Ya ɗebi ruwan ya wanke hannayensa. Wato bayan ya gama wanke hannayensa, thumma tamadmada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kurkura baki. Wastanshaqa wastanthara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sheƙa ruwa ya face. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskansa sau uku. Wa yadaihi ila almirfaqaini, ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu, ya wanke singallin hannayensa zuwa gwiwan hannu. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan sai ya yi shafa da kansa, ya yi shafa da kansa, ai ya shafa kansa ya dawo da shi. Thumma ghasala kilta rijlaihi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafunsa duka biyu. Kulla rijlin thalathan, ya wanke, wato ina nufin Sayyidina Usman, afwan, ba annabi ba, Sayyidina Usman ko yayi haka domin cewa yayi ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ko. Sannan ya wanke kowane kafansa sau uku. Sun maƙala, sai ya ce, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya tawadda'u nahwa wudu'i hadha. Na ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi alwala irin wannan alwala da na yi, irin wannan alwala da na yi. Waƙala, sai annabin ya ce, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, dukkan wadda ya yi alwala irin wannan alwala nawa, thumma salla raka'ataini, da wannan alwalan ya tashi ya yi raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, baya tana wani abu a cikin zuciyarsa, ai yuhaddithu nafsahu, ai yayi ta waswasi, yana tuna wani abu, ya kawo abin duniya, ya tuna wancan, ya tuna wancan, babu wannan. Ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, ya ta'allaka zuciyarsa ga Allah. Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidina Bilal Ibnu Abi Rabaha radiyallahu anhu, ya ce, ya Bilal, da wani aiki ne kake aikatawa ina cikin gidan aljanna sai na ji alamun takun takalminka a bayana? Na ji alamun takun takalminka a bayana ya kai Bilal, shin wani aiki kake aikatawa haka? Bilal ya ce, ya Rasulallah, babu wani aiki dai wadda nake aikatawa sama da wadda ka sani ya Rasulallah, sai dai kawai akwai wani abu da nake yi. Babu lokaci da zan yi alwala face sai na yi raka'a biyu dalilin wannan alwala da na yi. Face sai na yi raka'a biyu dalilin wannan alwala da na yi. Kenan idan mutum ya yi alwala ya kyautata alwalarsa, yana daga cikin wato waɗanda ake musu zaton Allah ya gafarta musu abin da suka gabatar na zunubansu. Sannan yana daga cikin waɗanda ake wa zaton Allah Maɗaukakin sarki zai sa su gidan aljanna ba don komi ba sai don sun aikata irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a aikata. Wa fi sahihil Bukhari aidan, ya zo a sahihul Bukhari kuma, an Umar ibn Abi Hasan annahu sa'ala Abdullah ibn Zaid, ya ce Umar dan Abi Hasan ya tambayi Abdullahi dan Zaid an wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akan alwalar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bi taurin min ma'in fatawadda'a lahum, sai wato ya buƙaci ko ya sa aka kawo masa, za ka iya cewa kasko na ruwa, ko ka iya cewa ya kawo buta ta ruwa, ko ka ce wani ɗan kurtu na ruwa haka dai, abu dai mai riƙe ruwa haka. Fatawadda lahum, sai ya musu alwala. Fa akfa'a ala yadaihi fa ghasalahuma, sai ya karkata wannan ruwan zuwa ga hannayensa, sai ya wanke su salasan sau uku. Thumma adkhala yadaihi fil ina, Kafin nan ya sanya hannayensa a cikin kaskon alwala, famadmada, sai ya kurkura baki, wastanshaka, sai ya shaƙa ruwa, wastanshara, sannan ya face, salasan, sau uku uku, sau uku uku, ai salasan bi salasi gharafatin min ma'in, tare da kamfatar ruwa uku, tare da kamfatar ruwa uku. Ai ya kamfata, ba wai da wanda ya kamfata ɗin nan ba. In ya kamfaci ruwa ya kai bakinsa, ya kurkura baki ya tofar, ya sake kamfato ruwa ya kai bakinsa ya kurkura ya tofar, ya sake kamfatowa ya kai bakinsa ya kurkura ya tofar, sannan ya sake kamfatowa ya shaƙa ruwa ya face, ya ɗebo ya shaƙa ya face, ya ɗebo ya shaƙa ya face. Ina fata na fahimta. Sau uku uku. Summa adkhala yadahu fil ina'i, sai ya sanya hannunsa a cikin ruwa, wato kaskon alwala, ya ɗebo ruwa ɗin, fa ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskansa sau uku. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sannan ya sake sa hannunsa a cikin ruwa ko a cikin kaskon alwala, ya ɗebo ruwa, fa ghasala yadaihi ilal mirfaqaini marrataini marrataini, sai ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu sau biyu biyu. Ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu sau biyu biyu. Akwai hadithin da ke nuna cewa ko dai ka yi sau ɗaya, ko dai ka yi sau biyu, ko dai ka yi sau uku, almuhimmu ka yi witiri. Ina fata na fahimta. To a nan babu laifi idan ka ɗauko da farko kana biyu biyu ka ƙarasa su da biyu biyu. Thumma adkhala yadahu fil ina'i famasaha bi ra'sihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake sa hannunsa a cikin kaskon alwalarsa, ya ɗebi ruwa sai ya yi shafan kansa. Fa aqbala bi yadaihi, ya farar da wato hannayensa ya sa su a goshinsa, wa adbara bihima, ya tafi da su baya ga ƙeyansa. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, ai bi ma'ana ya tafi ya sake dawowa. Thumma adkhala yadahu fil ina'i fa ghasala rijlaihi, sannan ya sanya hannunsa a cikin kaskon alwalansa ya ɗebo ruwa sai ya wanke kafafunsa. Ya wanke kafafunsa. To idan muka dubi waɗannan hadisai guda biyu, za mu fahimci cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi alwala, sannan kuma ya yi umarni da a yi alwala irin yadda ya yi. Wadda ya yi wani abu ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, sai a ce wannan ya yi kawai abin da ya ga dama ne, abin da yake so. Ya yi abin da ya ga dama, abin da yake so. Ta yiwu in Allah ya ga dama ya karɓa, in Allah ya ga dama ya ƙyale shi da kayansa. Domin duk wadda ya yi irin abin da ya ga dama, to Allah kuma zai bar shi da kayansa ne. Abin da ake buri, abin da ake buƙata shine ka yi yadda ake so ka yi ɗin. Kar ka ƙara koda ko da taƙi guda. In ka yi haka shine ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min tariqi sunnatihi fil wudu'i bal fi amrihi kullihi at-tayamunu nadban. Yana daga cikin wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alwalarsa, kai ya kasance ma a cikin al'amuransa gaba ɗaya yana farawa ne da dama, yana damantawa. Wannan sunna ne, wannan yin haka ɗin sunna ne. Menene hujja akan haka? Hujja akan haka ita ce wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari har ilau, hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuhu, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu Fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Tace lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance wato damantawa a cikin tafiyarsa, wato wannan ɗin yana burge shi, yana ba shi sha'awa, yana ba shi sha'awa. Don haka idan yana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa ne da dama, kafar dama. At-tanaqqul, tafiya ko, yana farawa ne da kafar dama. Sannan wata rajjulihi, a haka nan kuma da wato da taje kansa, a tarajjul, taje kai. Idan ya zo taje kai, yana farawa ne da ɓangaren dama, da ɓangaren dama yake farawa. Wa tuhurihi, haka nan kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin tsarki, yana farawa ne da ina? Da ɓangaren dama. Jiya nan muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa da ina? Ɓangaren dama a lokacin da yake mai wanka na tsarki. Wa fi sha'anihi kullihi, kai a cikin dukkan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa ne da ɓangare na dama. Yin haka ɗin sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawo wato abin sha ko an kawo nono an bai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Usman a ɓangarensa na hagu, sannan ga su Abu Huraira a wannan ɓangare. Bal kar ka manta, waɗannan na daga cikin manya-manyan abokansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada ta ɓangaren dama, ya ce al'aiman fal'aiman, farawa da dama, ta dama ake farawa. Saboda haka yana da kyau a fara ta ina? Ta ɓangaren dama. Hadisi na biyu wadda zai ƙarfafa wannan hadisi ne na Sayyida Aisha radiyallahu anha, kuma har ila yau ta ce in kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamunu fi tana'ulihi. Anan aka ce fi tanaqulihi, a can fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Ta ce lallai abin da ya kasance yana wato sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji yana sha'awarsa, abu dai da manzon Allah yake sha'awa shine yujibuhu tayamun, at-tayamun wato abin nan damantawa a cikin dukkan lamuransa, fi tana'ulihi, a lokacin da yake sanya takalmansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fara ne da ina? Da kafar dama. To haka kuma ake buƙata mutum ya fara da shi. Idan ya yi haka da nufin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ya samu lada mai yawa, sai a ce ya samu lada mai yawa. Sannan wata rajulihi, haka nan kuma da taje kansa. Idan manzon Allah ya zo taje kai, to yana farawa ne da ina? Da ɓangarensa na dama, da ɓangaren dama yake farawa. Wasu malamai suka ce hatta wato aski, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi, yakan yi umarni ne a fara masa ta ɓangarensa na dama. Ana fara ɗiban gashin da ke kansa ne ta ɓangarensa na dama. Yin haka ɗin sunna ne, tunda kai ke da iko. Idan ka je ka zauna, mai baba ya zo zai fara maka, sai ka ce to fara ta nan. Na fata na fahimta, fara ta nan. Sanya a zuciyarka cewa na yi haka ne zan yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu lada mai yawa, sai ka samu lada mai yawa. Wa tarajjulihi, haka nan da taje kansa, wa tuhurihi, haka nan da yin tsarkinsa, wa fi sha'anihi kullihi, da kuma cikin dukkan sha'aninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan farawa ne ta ɓangaren dama. Auradahu Bukhari fi babi tayammuni fil wudu'i wal ghusli. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi wato a cikin babi Na damantawa a alwala da kuma wanka. Malam ya ce intaha bayanu tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil wudu'i ala sabili tanbihil uqala'i la ala sabilil ihsa. Wannan bayani na wato hanyoyin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin alwala sun tike, wato a ɓangare na abin da ya shafi tunasar da masu kulawa, masu hankali, ba wai a ce ma an kere su gaba ɗaya an kammala da su ba, a'a, babu. Wani abu ne aka baka, kamar dai an baka abin da ya shafi mabuɗi, kai ko ka nemi saura. To abu na gaba shine albid'u fil wudu'i, bidi'o'i da ake sanyawa a cikin alwala. Bidi'o'i da ake sanyawa a cikin alwala. Kaga alwala dai ibada ne. To dukkan abin da ake cewa da shi bidi'a shine hanyar da mutane suka ƙirƙiro yayi kama da addini, yayi kama da shari'a, mutane suna ɗaukan wannan hanyar saboda samun lada. Wannan shi ake nufin bidi'a. Amma abin da ya shafi in ɗinka riga wani iri wadda ba naka ba, lallai in ya zama ba irin naka ba za a ce eh, na zo da wani abu sabo. Wannan ba bidi'a ba ne wadda zai zama matsala a cikin al'amari na addini. In shiga mota ba irin taka ba, wannan ba za mu ce ita ɗin nan bidi'a ce wacce za ta zamanto a ibada ba ce. A'a, akwai wani abu wadda ya shafi rayuwa. Duk wani abu wadda ya shafi addini shine idan mutane suka ƙirƙiro sun farar da shi alhali babu shi a cikin addini, sai a ce to waɗannan sun yi bid'a. Malam ya ce wa amma ma ahdathahu nasu fi hadha albabi alladhi huwa babul wudu'i min albida'i shaytaniyya. Amma sani abin da mutane suka farar a cikin wannan babi, wanda wannan babin shine babin alwala na bidi'o'in shaiɗan, fa min zalika, na daga ciki, kasaratu sabbil ma'i alal udwi, yawan zuba ruwa akan wato gaban alwala. Mutum idan ya fara zuba ruwa yana wanke hannunsa, abin sai ya baka mamaki. An ce da kai wa qillatul ma'i bila haddin, ko ka kankanta ruwa ba tare da iyakantawa ba. Ba wai ka yi ta zuba ruwa, wani in ya kama zuba ruwa abin kai ka ce kifi za ka kama, yadda ruwan ke gangarawa a ƙasa. To yin haka ɗin bid'a ne. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Malam ya ce wannan bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Ijma'in maluma ana ganin cewa wannan abin bid'a ne, wato abin da yake haramun, baya dacewa. Liman ya'taqidu anna dhalika dinun qayyimun, ga wanda yake riyawa akan yin haka din addini ne tsayayye, wa kamalun min fi'lihi, kuma yana gani abin da yake ɗin nan cikamako ne na addini, bi ra'ayi alfasidi, da wannan ra'ayinsa wato ɓataccen ra'ayi. Wa illa, in ba muharrami ba ne shi, fa bid'atun makruhatun, to ka sani cewa bid'a ce abin ƙi, kama taqaddama fi babil ghusli, kamar dai yadda ya gabace mu a babi na wanka. Yadda wasu suka ɗauke shi haramun ne yin haka, to wasu suna gani a'a, zancen yayi tsauri, a bar shi dai a matsayin me? A matsayin makaruhi. Dukkansu dai, dukkansu biyun ba a buƙata mutum ya yi. Duka biyu ɗin ba a buƙata mutum ya yi. Abin da ake buƙata kai shine as-sawabu, abin da yake daidai, wannan shi ake buƙata kai. Ba a buƙata kai bid'a, ba a buƙata kai abin nan haramun a cikin lamari, ba a buƙata kai makaruhi a cikin lamari. Ana buƙata kai as-sawab, abin da yake daidai. To kaga in kayi abin da yake daidai kuma sai za ka samu lada mai yawa. Wa fir risala, a cikin littafin nan risala, malam ya ce wa qillatul ma'i, da kankanta ruwa, ma ihkamil ghusli sunnatan, Tare da hukuncin wanka ko sunna ne. Wasarfu fihi ghuluwun wa bid'atun, ɓarnan ruwa a cikin alwala ko wanka shishigi ne da kuma biɗa. Mutum ya yi shishigi a cikin lamari na addini, ya yi ƙetare iyaka. An ce da shi kar ya ƙetare iyaka, sai ya zo ya ƙetare iyaka, ya je yana aikata abin da shi ya ga dama. Wadda ko ya ƙetare iyaka, kana tsammani zai samu lada? Ba zai samu lada ba. Wa qala Ahmadu Zarruqu fi Umdatil Muridi Sadiqi. Ahmad Zarruq ya faɗi cikin Umdatul Muridi Sadiqi, ya'ani liman yara dhalika dinan qayyiman wa kamalan min fi'lihi wasarfu fihi, yace da yin barna a ciki, yayi barnar ruwa a ciki, ghuluwun ƙetare iyaka ne ko shishigi ne, wa bid'atun biɗa ne. Game yani yana nufi liman yara zalika dinan qayyiman, ga wanda yake gani yin haka din addini ne, miƙaƙƙen addini. To ana sanar da shi yin haka din biɗa ne. Wa kamalan min filihi, kuma yana gani shi ɗin nan wato ya cika komi, cikan lamari cikin aikinsa ɗin nan. Wa min zalika, yana daga cikin bidi'o'i da mutane suka ƙara, albid'atu shaytaniyya az-ziyadatu ala salasi. Bayan mutum ya wanke ɗaya, ya wanke biyu, ya wanke uku, ba ya isa ba, sai ya ƙara ya ce ya wanke na huɗu, sai ya kawo na huɗu. Wa huwa bid'atun muharramatun aw makruhatun. Wannan yin haka ɗin, ƙarawa ɗin, biɗa ce wato muharrama ko kuma makruhiya. Wasu maluman suna gani haramun ne yin haka ɗin, wasu suna gani makaruhi ne yin haka ɗin. Baya dacewa a ce mutum ya ƙara akan guda uku da aka ce yayi. Ka wanke ɗaya, shikenan, magana ta ƙare. In kana gani ka wadatu da ɗaya, shikenan, ka tabbata dai ruwa ya taɓa ko ina inda ya kamata. Ka wanke ɗaya, sannan koko ka wanke biyu, shikenan ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke ɗaɗɗaya, ya wanke bibbiyu. Ka wanke uku, shikenan ya yi, ko ɗaya ko biyu ko uku, anan aka ce ka tsaya, ba a ce ka yi huɗu ko biyar ba. Ina fata na fahimta. Ba a ce ka yi uku, ba a ce ka yi huɗu ko biyar ko shida ko wani abu mai kama da wannan ba. Ga dai abin da aka ce maka ka yi. To ƙari akan haka biɗa ce muharrama ko makruhiya. Malam ya ce wa fi sahihul Bukhari fi tarjamati kitabil wudu, a tarjaman kitabul wudu, qala Abu Abdullahi wa bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana anna fardal wudu'i marratan marratan. Farillan alwala shine wankewa na farko, kamar bayanin da na muku ɗazu. Farillan alwala shine wato wankewa na farko. Abin nufi, wanda ya wanke gaɓoɓin alwalansa ɗaɗɗaya, na farkon shine farilla. Wa tawadda aidan marrataini marrataini, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala sau biyu biyu. Wannan shine na biyun a kan me, wato ya zama wanki na biyun ya zama me? Sunna. An fahimce ni ai. Wa salasan salasan, sannan ya yi alwala ya wanke gaɓoɓin alwalansa kowane gaba uku uku. Kenan na uku ɗin ya zama me? Mustahabbi. Walam yazid ala salasi, Annabi bai ƙara akan na ukun ba. An fahimce ni ko? Annabi bai ƙara akan wanki na uku ba. Wanda ya ƙara akan wanki na uku shine yayi me? Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu, sai a ce fa huwa raddun, an maida masa kayansa. Wa kariha ahlul ilmi al israfa fihi.
Malamai sun ƙi wato al'israfa fihi, mutane su yi ɓarna a ciki, ai su yi ɓarnan ruwa a ciki. Wa an yujawizu fi'lan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kara mutane su ƙetara irin aikin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kara mutane su yi ɓarna, don haka nan kara su ƙetara irin umarni Annabi, yadda Annabi ya yi ɗin nan, to kara mutane su ƙetara, a yi daidai yadda annabin ya yi, in dai fa ibadar ake so. In dai ibadar ake so, to dole kawai a yi irin yadda Annabi yake so. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, ba za a bautata wa Allah ba sai ta hanyar da Annabi ya koyar, sai ta hanyar da Annabi ya koyar, domin shi ne wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi ya sanar da mu, ya koyar da mu. Shi ko ba wai ya zo da shi ba ne, abin da ya zo da shi ba wai a bisa son ransa ba ne, a'a, allamahu shadidul quwa, wannan ma'abocin ƙarfi wadda in Allah ta'ala ya ba shi saƙo ba wadda ya isa ya tsare shi daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, bai tsayawa ko ina sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa. To wannan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka sanar. Kenan in an sanar da shi, shi ko ya sanar da mu. Don haka abin da ya sanar da mu shine addini. Abin da mu muka ɗauka muka ce za mu ci gyaransa a kai, to mu sani cewa fa mun ɗeban makanmu ne. Malam ya ce wa fi Mukhtasari Khalil ya ce wahal tukrahu rabi'atu aw tumna'u khilafun. A cikin littafin nan na Mukhtasar Khalil, mai littafin ya ce wahal tukrahu rabi'atu aw tumna'u, shin na hudun an ƙita ne ko dai an hana ta? Wanki na hudun an ƙi ne ko dai wato an hana? Khilafun, malamai sun yi saɓani a kai. Waɗansu suna gani cewa an ƙi ka wanke na huɗu, an ƙi ka wanke. Sannan wasu suna gani an hana ka ne ma ka wanke, ba wai an ƙi ba ne, an hana ka ne, tunda Annabi bai yi ba, to meye naka na yi? An fahimce ni ko? Me naka na yi? Dukkan waɗannan ɗin guda biyu an ga cewa hani ne, ai an ƙi maka ka yi. To in ka yi, ban hana ka zuwa ba, amma ni dai na ƙi ka je. Idan ka je ka abin nan ɗina ne, ka yi pleasing ɗina? Ba ka yi pleasing ɗina ba, babu shakka ka saba mini ne, sai dai kawai ba zan ce komi ba, amma sai in ce maka kar ka je. Da wannan ɗin da wancan ɗin duka ɗaya, Allahumma sai dai kawai sautin ne ya sha bamban. Amma idan za ka fahimci abin da nake nufi, ba na so ne ka je. Wa min zalika, yana daga ciki sautu majjil ma'i min al-madmadati, yana daga ciki wato bid'an da mutane suke yi, sautin nan da ke fita a bakin mutane a lokacin kurkura, yawaita shi ɗin, malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun. Taɓija ka sa ruwa a baki sai a ji abin, mutane na jin sautin ko? Malam ya ce bid'a ne. Wa fil madkhali, a littafin nan na al madkhal ya ce la yusawwitu bi majjil ma'i min al madmadati hina al wudu'i fa innahu bid'atun makruhatun. Yace mutum fa ba zai fidda sauti ba a lokacin da yake kurkuren bakinsa a sanda yake alwala, domin yin haka ɗin bid'a ne wadda aka ƙi. An fahimce ni ai. Wa min zalika, yana daga cikin haka waɗannan abubuwa da suka zama abin nan bid'o'i, a ittiba'ul waswasati fitmi inanin nafsi bi tazyini shaitani, shine mutum ya bi waswasi, ya bi waswasi a cikin natsuwar zuciyarsa.
Da irin abin da shaiɗan ke ƙawatawa. A nan na gaya mana jiya wata ƙa'ida kulliya guda ɗaya: al-yaqinu la yazulu bishakki, ko? Yaƙini baya gushewa da shakka. Yaƙini ba baya gushewa da shakka. Misali, na zo ina alwala, na kurkura bakina, sai na shaƙa ruwa, sai na wanke fiska, sai na fara jin, na fara waswasi, anya na shaƙa ruwa kuwa? To abinda zuciyata ta zauna a kai, abinda na yaƙini a kai, in tafi a kansa. An fahimce ni? Eh, babu shakka na yi abin nan, na yi shaƙar ruwa, shi kenan magana ta ƙare, sai in tafi a kai. In zuciyata ta natsu akan abu, to baya dacewa kuma in koma baya domin na zo wato na je dangane da irin abin da shaidan yake ƙawatawa. Za ka ga mutum ya zauna a wurin alwala, sai ya yi alwala sau 10 kafin ya tashi ya sallah. Haka ne? Sai ya yi alwala sau 10. Kai, wasu maluman ma suna ganin cewa idan har waswasi ya maka yawa, kawai wanke inda za ka iya wankewa, ka tashi kawai ka yi alwala, ka tashi ka yi sallah. Abin da kake gani ka wanke shi ɗin nan, ka yi shi, yanzu kam kana gani babu cewa a'a akwai inda ya rage, kawai kana waswasi ne, to ba shi kawai. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a liman ya'taqidu anna dhalika dinun qayyimun wa kamalun min fi'lihi bi ra'yihi al-fasid. Ga wanda yake ganin yin haka din wato addini ne tsayayye, sannan kuma wato cikon addini ne a cikin aikinsa ɗin nan da yake yi, lalle addini ya yarda da shi, da wannan ra'ayi nashi wato ɓatacce. Wa illa, in ba haka ba, wato maluma, wasu maluma suna gani fa huwa bid'atun makruhatun, to bid'a ne abin ki, kama taqaddama zalika fi babil ghusli, kamar yadda ya gabace mu a babi na wanka. Akwai sauran lokaci mu ci gaba ko dai? To ba damuwa, za mu dakata a nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.